Ƙungiyar MK Foundation for Youth Development in Akko Local Government na farin cikin gayyatar matasa da dattawa da masu sana'o'i daban-daban da sauran ilahirin al'umma zuwa wajen taro na musamman domin tattauna hanyoyin da za a samar da ci gaba ta kowane fanni ta hanyar duba na tsanaki.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Muhammad Kabir Umar, matashi mai kishin ƙaramar hukumar Akko, kuma Managing Director and CEO M Classic Sales and Marketing Limited, kuma founder na MK Foundation for Youth Development in Akko Local Government. Akwai albishir da nake da shi ga 'yan uwana, ƙanne da yayu da sauran matasa da ma dattawanmu na ƙaramar hukumar Akko. To, a nazari da na yi game da hanyoyin da za mu bi don ganin cewa samar da yanayi mai kyau da matasanmu za su dogara ga kansu da kuma ayyukan yi. Za mu yi ƙoƙari mu yi magana da manya-manyan mutane da muka sani da kuma kamfanonin da ni nake alaƙa da su, saboda su zo su kawo mana cibiyoyi na koyar da sana'o'i daban-daban na zamani, saboda a yanzu matasanmu suna yin sana'o'in, amma akwai waɗanda suke sana'o'in amma a al'adance, ko in ce a yanayi na gargajiya, wanda idan aka yi building capacity nasu ta yanda za su yi shi a zamanance, sannan kuma su samu kayan aiki na zamani wurin sarrafa abubuwan, to za su iya kayayyaki ne da za su yi zai zama bayi da bambanci da waɗanda ake yi a ƙasashen waje irin su China, Turkey da sauransu. Da wannan nake kira ga 'yan uwana matasa da masu ƙananan sana'o'i na ƙaramar hukumar Akko da su zo mu zauna mu tattauna matsalolin da suka shafe mu, mu gane alƙiblar da ya kamata mu dosa ta hanyar tattauna al'amuran da suka shafi ci gabanmu. Da wannan nake gayyatar mu gaba ɗaya zuwa wajen taro da za mu yi cikin garin Kumo ranar Lahadi, insha Allah. So muna gayyatar kowa da kowa, dukkanin wakilan matasa da dattawanmu da masu sana'o'i daban-daban a garin Kumo ya halarci wannan taro don tofa albarkacin bakinsa, don a san duka inda matsalolin suke da kuma inda za mu magance su, insha Allah.
Za a gudanar da wannan taro a ranar Lahadi, 9 ga watan Afrilu shekara ta 2023 da ƙarfe 10 na safe a cikin garin Kumo da ke ƙaramar hukumar Akkon jihar Gombe. Sanarwa daga shugaban ƙungiyar.